Sha'awarka tana yawan ɗaukewa. Yayin da ka zo jima'i, yayin da ka yi sau ɗaya sai ka ji sam baka jin sha'awan yi sau biyu. Ko kuma kwata-kwata bayan ka yi sau ɗaya sai ka ji abin ta fita ranka gabaki ɗaya. Sannan in koma ka ji sha'awan yi, kana farawa sai ka ga har ma ka kawo. To yau ga maganin ƙarfin maza sadudan. Wannan haɗin idan dai har za a haɗa shi kamar yadda zan nuna a yanzu, sannan a sha shi kamar yadda zan ce a sha, to in Allah ya yarda za a iya wata 6 ko 7 ba tare da an nema wani maganin ƙarfin maza domin ƙarin ƙarfin maza ba. Wannan haɗin yana tada ma ɗa namiji sha'awarsa, sannan yana hana sa yawar kawowa da wuri. Muddin ka sha wannan haɗin kamar yadda zan faɗa ko in nuna a yanzu, to in Allah ya yarda zaka ji ka zam, zaka ji ka ka koma daban kamar yaro ƙarami. Hake da kuzarinka zai dawo. Wannan abubuwa masu sauƙi ne wanda ana samun su a ko'ina. Yayin da aka samo ganyen kargo, wannan ganyen kargo ne, yayin da aka je wurin masu sai da ganyayyaki aka nuna musu, to za su gane shi. Ganyen kargo. To yayin da aka samo ganyen kargo, abin da ake buƙata shine lemun tsami. Yayin da aka samo lemun tsami da ganyen kargo, to za a jajjaga su sai a daka a cikin turmi. Yayin da aka daka shi a cikin turmi, sai a juye a cikin tukunya. Yayin da aka juye a cikin tukunya, sai a kawo ledan pure water guda shida sai a juye a ciki. To bayan an juye a ciki, wannan ana bukatan za a tafasa shi ne minti 15 akan wuta. Kafin
Wannan haɗin da muka gaya maka, abu na gaba da za ka yi shine za mu ƙara muku bayani, shine za ka bar shi ya huce. Idan ka bar shi ya huce, za ka samo zumarka mai kyau. Ta inda za ka gane zuma mai kyau ku shine za ka samo ashana ka ɗanɗana a cikin zuman nan, sai ka ƙyatta ta da a jikin kwali. In ka ga ta kama, to zuman mai kyau ce. Kar ka zo ka ce ka je ka yi kuma bai ma ba, sakamakon irin algus da masu sai da zuma yawancinsu suke. Idan kuma za ka sai ta kamfani ne, kamfanin Egypt, irin ta kwalaban na wacce ake sawa Islamic Center, wacce an yi sealing ɗinta ba a buɗe ba, asalin mai kyau, ita ma za ka samu kai amfani da ita wajen ka haɗa ta a cikin wannan ruwan da ka tafasa na kargo da lemon tsami. Idan ka samu ka zuba ka jujjuya shi ne za ka samu a ce ruwan a taƙaice ka zuba shi ya kai cikin jug. To idan ya kai cikin jug, sai ka dinga iba zuma duk sanda za ka sha, kana iya gaurayawa a cikin kofin da ka tsiyayi wannan ruwa, sai ka dinga shansa da safe da yamma. Idan za ka sha shi ne, in kuma ɗayan za ka yi, za ka samu kofi madaidaici, sai ka juye zumar duk ka haɗe ta a ciki. Idan ka haɗe ta a ciki shine za ka dinga shan ta da safe kuma da daddare ko da yamma haka tsawon sati 2 insha Allahu kana yi, za ka ba wani labari kamar yadda malama ta gaya maka. Wannan haɗin haɗi ne sadidan wanda za iya yin wata 6, wani ma shekara guda zai a jikinka. Amma yana da sharaɗi. Sharaɗin ku shine ka tabbata ka samo zuma mai kyau. Ita wannan zuma mai kyau ita ce nan kusan ƙarfin sinadarin haɗin da ita ne za a samu yadda ake so insha Allahu. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode, sai mun haɗa.